Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Mathematics, ci gaban darasin Basis of Calculation kashi na 22, inda za mu magana akan change subject of the formula, darasi na 5. A darasin da suka gabata na change of subject, mun yi amfani da wasu ƙa'idoji da hanyoyi na canza subject na equation ko kuma in ce formula, wanda ya haɗa da addition ko subtraction, sannan mun yi multiplication ko division. Sannan mun zo mun dubi inda addition ɗin, subtraction, multiplication ko division kuma suka zo suka haɗu a wuri ɗaya. A wannan darasi kuma za mu yi ƙoƙari mu koyar da yadda za ka warware matsalar da ta zo ta shafi indices ko kuma mu ce power. Misali a ce wannan, a ce raised to power of wani abu, ya za ka warware irin waɗannan matsalan? Ba tare ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye. Misali, kai ne aka zo aka ce maka AB misali is equal to C square. Misali, AB is equal to C square. Bari mu canja kalan square nan. So idan aka yi abu kamar haka, kuma kai kana so kai making C ne ya zama subject of the formula, domin cin yanzu a nan ba C ne yake subject of the formula ba, C square ne, kamar yadda nake so mu fahimta. Wannan C square ne subject namu, ba C ba. To domin mu mai da C ya zama shi kadai, za mu yi cewa mu sani a baya mun taɓa yi, muka ce za mu yi cewa C square is equal to AB. Tunda yana daidai, sai in ce to yanzu ana da mutum cire square, menene yake warware aikin square? Idan mun manta ba, darasin baya muka ce abin da ke warware square shine root mai mana second root ko kuma ce square root. Domacin har mun yi misalin cewa idan kai ne ka zo ka samu 2, sai aka ce square ya zo ya bada 4. To idan ka zo ka samu wannan 4 din, sai kai square root nashi, zai zo baka 2. Ma'ana ka ce root of 4 ko kuma ce square root of 4 zai zo ya zama 2. To don haka mu ma yanzu muna so mu warware wannan ya koma c, ba fa mu bar shi a matsayin c square ba, domin c square ba shine muke da buƙata ba, domin shi c square yana nufin c ne times c. Kaga dai har yanzu da sauran abu kuma ɗaya, c ɗaya ne muke so ya zama mana a subject na wannan formula namu. Kawai yadda za ka yi shine za ka zo ka ce ne ai abin da za ka yi anan kawai za ka ce square root, sai kai square root na ko'ina, shine za a ce square both side. Sai kai haka, wannan a root, wannan ma a root, sai mu ce wannan ya cancel wannan. Kaga mun zo mun kare ne da c kadai. Muna da yanzu c is equal to root of a b. Shikenan, an ya kare. Yanzu mun ga yadda muka warware abun cikin sauƙi. Mu ƙara misali a gaba, mu ce a ne amma raised to the power of 4 is equal to, sai a ɗauki wani abu kamar a ce is equal to x y, sai aka ce haka. Sai aka ce yanzu kai kana so kai making a ya zama subject of the formula. Abun da za ka yi kawai, sai ka ce ai wannan kawai za ka ce ga a ne amma misali raised power of 4 nashi, sai mu ce is equal to x da y, ko kuma bari da space, mu ce x da kuma y. To don cire shi wannan power nan, misali wannan raised to power of 4 ɗin nan, kaga kawai sai mu kawo fourth root, sai mu sa a nan. Ta nan ma kuma dole mu sa fourth root, ko kuma mu ce fourth root, sai mu sa fourth root. So a nan wannan zai cancel wancan, ma'ana dukansu biyun nan za su tafi. Shikenan, zai bar mu da a. Kaga muna da a ne is equal to fourth root, dole mu sa fourth root of x da kuma y. Shikenan, mun gama. Me muka koya yanzu shine wannan na bi maka su misali step by step ne, ko kuma mun bi mun yi amfani da wasu ka'idoji. Idan zan koya maka ta shortcut, ba zan wahalar da kai har haka ba. Kawai zan ce maka ai idan ka zo ka samu a raised to the power of 3, aka ce is equal to misali b c, kawai da za ka yi, kawai za ka zo ka ce ai kawai ka cire square root ɗin, ka ce a is equal to Ga sai ka sa cube root of BC, shikenan, ba sai ka yi wani wahala ba. So kaga daga haka kaga ka gama da misali abun. To don haka kaga a cikin sauƙi kenan. Haka kuma misali muka zo muka samu x raised power of, misali ma mu ce ya fi, mu ce ya kai raised power of 6 ma, duk ba damuwa ba ne. Sai ce is equal to misali kawai mu sa y. To a nan kawai za ka ɗauki wannan yawan adadin power nan ya zama yawan root ɗin da zai zo ta ɓangaren can. To kaga kenan zan ƙare ni da x is equal to, sai sa sixth root of y, magana ya ƙare. To amma abin da nake so mu gane a nan, wannan sixth root ba wai ana rubuta shi a matsayin bari rubuta, bari ba za ka zama da shi haka sixth root ba ne, a'a, ana rubuta shi ne ƙarami a nan kamar da ake sa power. Sai ka ce ma'ana kana ƙoƙarin ka nuna yawan root ɗin ne, shine sai ka rubuta shi ƙarami. Kar ka yadda ka rubuta shi babban haka ya zama daidai da wannan ɗin, ma'anarsu daban-daban. To in muka lura, abin da nake mana yanzu, ina ƙoƙarin nuna mana fa abin da yake power, ma'ana ina ƙoƙarin ɗauka mana abin da yake power ya shigo ko kuma ya zama root, musamman idan ya tsallake equal sign. So yanzu kuma zan nuna mana abin da zai tashi daga root ya koma power. Misali ka zo ka samu, bari mu ce kai making a ya zama subject of the formula, yadda ka zo ka samu a din da wani square root haka. So idan formula ka zo ka samu a ne is equal to misali bc, wannan formulan nan baya magana akan a a matsayin subject. Me yasa? Ai a din yanzu in ka duba haka zaka ce a ba b, ba su b ba ne a matsayin subject, amma a din a nan ba a ne kadai ba, a din yana da wani matsala ko kuma yana da wani abu a tattare da shi. Kuma kafin abu ya zama a matsayin subject, sai ya zama shi kadai ne ba tare da wani abu a tattare da shi ba. To don haka domin mu bar shi kadai, muna buƙatar mu yi transferring wannan root ɗin nan ya koma ta ɓangaren right hand side ta can. To in ya tashi komawa kuma yana crossing wannan equal sign, zai zo ya koma power. To don haka sai mu zama muna da misali in na bi step by step, sai in ce square both side, sai in ce square square both side, ma'ana mu sawa ko ina square, square both side. Sai mu ce to ai ta ɓangaren a bari mu samu shi square, sai mu ce shi a ga square shi a nan, sai mu zo ta ɓangaren BC sai mu sa square. To amma in ka rubuta square BC a haka bai daidai ba, dole ka rubuta musu dukansu. To hanya mafi dacewa da zaka rubuta shine sai ka sa su a square a cikin bracket, sai ka samu square. Kaga kenan idan muna ɗaukan abu daga ɓangaren nan ya je ta ɓangaren can, misali ya yi multiplying da ɓangaren can, zai multiplying nasu duka ta hanyar sa su duka a bracket kenan. Idan kuma yanzu muna son mu square na both side, misali a ce nan left hand side, nan kuma misali mu ce a right, bari mu ce right hand side misali ta nan. So kaga mun yi left hand side, mun yi square, tun da a ne shi kadai, kawai sai mu sa masa shi kadai mu tafi. Amma ta ɓangaren can sun kai biyu, to don haka sai mu sa su a bracket, sai mu sa musu. Kuma ko da a ce wasu nambobin sun zo sun bayyana da yawa, dole mu sa su duka a bracket sannan mu sa wannan square din. To tunda mun gane wannan, yanzu kaga mu ma a nan kawai sai mu sa abin da muka samu BC a cikin bracket, sai mu sa square. To daga nan kaga muna da daman nan mu ce wannan zai kashe square root ɗin nan, wannan zai kashe wannan. Ta ya zai kashe shin? Shine in muka tuna a darasin mu na indices, muka ce idan kaga square root babu wani rubutu a haka, ana nufin akwai 2 a nan, ma'ana second root ne ko kuma square root ne. To don haka mu sai mu ce a wannan duka shine, sai mun kansu nan muna da a shi kaɗai ta nan. Kaga muna da a is equal to a cikin bracket b c close bracket, sai ga square. So wannan shine kai making a subject. A da kai making ma'ana square root na a ne. Kuma abun da ya kamata mu riƙa tunawa har kullum, square root na a da kuma misali square a duka abu ne wanda ba a ba, dole mu fahimci haka. To amma hakan bare bayyana maka zahiri ba sai ka yi amfani da misali a number. Kamar misali muka yi gwajin mu da 3, sai mu ce 3 ne is equal to BC haka, amma 3 din yana da misali square.
So kaga 3 square nan san ba 3 ba ne. To don haka wannan 3 ne subject na formula mu, amma a zahirin gaskiya in mun warware abun da kyau, 9 ne a wurin. So mun kuma muna ƙoƙari mu tabbatar da 3 ne zama subject of the formula mu. Kaga dole mu san yadda za mu cire wannan square nan domin ya tabbata 9 din. Haka kuma inda root ne a wurin, misali root of 3 a haka, nan ma ba 3 ne ba, domin ka danna calculator root of 3 zai fiddo wasu nambobi ne daban. So don haka da mu tabbatar 3 ne a wurin, muna buƙatar mu ɗauke wannan 3 ɗin mu kai shi wuri, mu ɗauke, sorry, mu ɗauke square root ɗin nan mu kai shi ta can. In mun kai shi ta can kuma zai zo ya bayyana a matsayin square. So shine abin da muka yi ƙoƙari muka yi anan. So yanzu kaga mun gane kenan daga square root za mu kai shi square, daga square kuma za mu kai shi square root. Wannan shine abin da ya kamata mu sani a kan square root kenan. A darasin da muka yi, mun yi bayani akan addition, muka zo muka sa muka sani na komawa a minus, mun yi multiplication mai komawa division, sannan kuma mun zo mun yi root ko kuma ce square mai komawa root. To yanzu kuma zan so in ba mu misalin da zai haɗa duka waɗannan a wuri ɗaya dukansu. Ya misalin yake shine kamar haka. Kai ne aka baka, aka ce a is equal to b over c raised to the power of, bari mu ce raised to the power of 3, sai muka ce plus d haka. Aka ce ka warware wannan. Sai a ce kai making c ne ya zama subject of the formula ka anan. Kaga kamar yadda muka yi a baya, kawai za ka ɗauki d ya fara zuwa ta wurin a haka kenan. Idan ka ɗauki d ya zo nan, kaga kana da a minus d, domin d yanzu plus ne, is equal to b over c raised to the power of 3. Tun da ka samu haka, kaga yanzu an ɗan rage ɗaya. Sai kuma mu san yadda za a rage wannan ko kuma a raba su waɗannan biyu. Mana muna ƙoƙari ne mu making c, to dole mun kori d, sorry, b tukuna, don koran b ne zai sa ya zama c shi kaɗai ta wannan wuri ɗin. To amma hakan ba zai yi ba, dole sai mun fara yin clearing fraction, ma'ana sai mun cire wannan division sign ɗin, ma'ana cross multiplication. Sai mu wannan over 1, sai mu ce wannan times wannan, waɗannan kuma times waɗannan, kamar yadda dai muka yi a baya. To daga nan za mu zo ne mu yi abu kamar haka, sai mu ce idan c ya yi multiplying a da kuma minus d, kaga muna da a bracket a minus d ɗin, sai multiply by c raised to the power of 3. So in muka sa c raised to the power of 3 haka, kaga sai mu ce is equal to, sai mu ɗauko b, yanzu b ne kaɗai ya rage. Don in mun ce za mu bi tsarin cross multiplication ɗin ma, kaga wannan times b zai zama b ne kaɗai ta ɓangaren can. Amma in muka je kuma c3, c raised power of 3 multiply by a minus d, kaga za mu zo mu samu a minus d, tunda za a multiply ɗaɗɗayan su za mu sa su a bracket. Sai muna da a nan kamar da muke gani open bracket, ko kuma in ce a minus d a bracket c raised power of 3, ko kuma mu ce c cube. To in mun samu wannan, kaga sai mu ce to yanzu c da muke sawa ido mu mai da shi subject of the formula yanzu yana ta ɓangaren nan. Sai mu ce to yanzu bari mu ɗauke wa'innan gaba ɗayansu mu kawo su ta ɓangaren nan. So wurin ɗauko su ɗin nan dole za su je da division ne, domin cin tsakaninsu da c multiplication ne. Kada wannan addition or subtraction a nan ya kawo maka ruɗani, domin shi wannan addition ɗin nan ko subtraction ne ma, misali inda misali duka a ce ko addition ko subtraction ɗin nan duka yanzu suna matsayin abu ɗaya ne, kasancewa suna cikin bracket. To kawai zaka dubi alaƙan su ɗin nan da c ɗin, kaga zamu ga multiplication. Kawai sai mu ce c, ko kuma mu ce a blue, c raised to the power of 3 is equal to b, a ƙarƙashin shi muna da a minus d. Idan muka yi haka, kaga mun warware har mun kai wani mataki ko kuma mun kai wannan mataki. So daga nan za mu iya cewa yanzu mun kai wani step, sai kawai mu duba mu ce to ai wannan ma ba c ba ne, kuma c ne damuwar mu, amma yanzu c raised power of 3 ko kuma ce c cube. Kawai sai mu transferring wannan cube din zuwa kan waɗancan, amma zai je da cube root. Daga cube zai koma cube root dalilin tsallake wannan equal sign ɗin nan. To Idan haka ne kuma, za mu gane cewa hanyoyin da muka bi muka taƙaƙƙaurar da abu, misali tun daga nan muka ɗauki D farko, sai muka ɗauki C ɗin ya je ta ɓangaren can, da muka kai can sai muka ɗauko misali komi da komi, sai muka bar C ɗin dai ta ɓangaren nan shi kaɗai kamar yadda muka yi a can. So bayan mun ɗauke ɗin, mun gane cewa ba mu fara ne da ɗauke wannan raised power of 3 ɗin nan ba, ma'ana ba mu fara taɓa cube ɗin nan ba. Wannan cube ɗin har kullum zai zo a mataki na ƙarshe. Zai aiki ne shi bayan an warware komai da komai. Mu tuna na ce mana abin da yake division ko multiplication zai zama a wuri wanda yake kamar dunkulalle, ma'ana wannan group ɗaya, wannan group ɗaya. Idan ya kama ka yi misali D kaɗai kake so zama subject of the formula, kawai za ka ɗauki shi wannan ɗin gaba ɗaya ka je ka yi minus a, ma'ana za ka yi cewa a minus b over c zai zama, kaga d ne kaɗai ya rage, kaga is equal to d. To kaga mun ɗauki wannan a matsayin group ɗaya. To haka suna matsayin group ɗin, ba zai canza ba. To idan kuma ka zo ka samu abu da raised to the power, shi kuma ba za ka taɓa shi ba sai ka warware division ko multiplication. Ma'ana shi wannan division ko multiplication ba mu taɓa shi ba sai mun ɗauke d tukuna, ma'ana sai mun ɗauke d daga wurin za mu taɓa shi. Ma'ana shi kamar naɗi ne, misali kamar mataki na gaba ne wurin dealing. Haka shi ma kuma wannan raised power nan ba a taɓa shi sai an gama warware division. Idan ka ga raised power a cikin division, ba zai ka warware raised power ba, dole sai ka warware division ɗin ko kuma multiplication ɗin. In ka fahimce ni, kaga dole sai mun bi wannan ƙa'ida. Amma zan ƙara ba mu misali yadda zamu fahimci abin da nake magana sosai. So in muka zo nan, kaga muna son mu cire yanzu wannan raised power nan, kaga kawai abin zamu shine sai mu ce ai wannan yana daidai da mu ce c is equal to, sai mu ce cube root of waɗannan b over a minus d. Shikenan, wannan ka gama. Me yasa? Shine kawai nan kamar mun yi cube root na both side ne. Nan mun yi cube root na ko ina, yes, mun yi cube root na ko ina. Nan mun yi cube root, nan mun yi cube root. So wannan zai cancel out da na junansu, mana wannan da wannan, sai rage c ne kaɗai. Shi yasa muka bar c a haka. Wa'innan kuma kaga ba abun da zai cancel out, shi yasa muka bar su a yadda suke a nan. So a nan kaga kenan sai mu ce mun maida c ya zama subject na formula mu, magana ya ƙare. So kaga step da muka bi ɗaya bayan ɗaya tun daga nan, misali a tun lokacin da yake haka, muka cire d ya dawo ta ɓangaren nan kenan, sai muka zo muka cire, sai muka zo muka iya fasa wannan mai division ɗin nan. In ba haka ba zai yi ka yi amfani misali ka ware su ba, dole sai ka cire, kaga su kaɗai ne suka rage tukuna. To haka wannan ma ba za ka cire shi ba sai kaga shi kaɗai ne ya rage ta ɓangaren shi. Kaga shi yasa muka cire ya zo haka. Da muka sa ya zo ya zama kamar haka, sai zo ya rage mana b ne kaɗai a ta nan. Kaga mun making b subject of the formula, duk da cewa ba b ne muke so ba, amma a hanyar sadda muka yi making b ya zama subject na formula mu, sannan har muka kai mana muka wuce matakin da za mu mai da c. So daga nan sai muka mai da c. Ma'ana c fa yadda yake a nannaɗe, sai ka gano b sannan ka zo ka gano shi. Kamar dai haka abun yake. To duk abun da yake ƙasa yawanci sai ka warware abun da yake saman sannan ka zo ka iso shi. So mun zo mun yi c, daga ƙarshe mun zo mun samu c ɗin shi kaɗai da raised power shi. So daga nan kuma za mu iya cire raised power ɗin, sai mu yi kamar yadda muka yi kamar yanzu nan kenan. So abun da nake ƙoƙarin fahimtar da mu shine idan kana da a misali is equal to misali b over c square haka, a bari mu sa raised power of 3 kaɗai ma, raised power of 2 I mean. So in muka sa a is equal to b over c raised power of 2, sai muka ce plus a, mu sa d. Misali ka zo ka samu abu kamar haka. So bara ka iya zuwa ka zo ka ce za ka fara warware division ɗin nan, ka ce kai, ai kai za ka ɗauki c ne multiplying a kawai, sai ka zo ka ce ai a ne, misali AC is equal to b plus d. Wannan in kai haka ka yi shi ba daidai ba. Me dalili shine kafin ka iya warware abun da ya zama na Na division, kamar yadda muka ce wannan a dunkule suke, kafin ka iya warware su dole ka tabbatar babu wani abun da ya rage ta gefen su, irin na addition ko subtraction. Sai ka tabbatar da haka tukuna. In ka ga ba abun da ya hada na ba division ba subtraction, shikenan za ka iya yin aikinka. Amma nan tun da division akwai, ma'ana tun da akwai division, sorry, akwai addition, dole sai ka warware addition din sannan ka iso matakin division. To haka kuma shi wannan division, shi kuma shi yake riga warware raised power. Misali, sai ka zo ka ce a ka bi due process, ka ɗauki a ka yi minus d is equal to b over c square haka. Misali, mun ji ka wuce step ɗin nan, ma'ana ka zo step ɗin zaka warware a division ɗin nan. To sai ka ce kai kuma zaka bi ka warware square nan, ba zai yiwu ba. Me yasa? Idan ka zo ka ce kawai square nan, tunda square, bari yi root na wannan, ma'ana zan yi square root na a minus d is equal to b over c ba square. In kai haka, ka yi shi ba daidai ba, wrong. Me yasa? Dole sai ka cire division ɗin nan tukuna sannan ka iya taɓa abin da ya zo ya yi kama da wannan square ɗin. To don haka kaga anan sai mu ce dole sai mun bi ka'ida. Sai mu ce to yanzu da mutum warware division ɗin nan, ai kaga c zai tafi da square shi, ma'ana shi wannan in group ne wannan, shi kuma wannan group ne a cikin group. So kaga he ka warware group na farko sannan ka zo na biyu. To anan sai mu ce a minus d, okay, bari mu sa blue, sai mu ce a minus d dukansu a bracket da mutum za su yi multiplying wannan is equal to b. Daga nan mun yi making b subject of the formula kamar da na ce, amma ba yadda muke so bane. Sai mu ɗauki wa'innan ɗin gaba ɗaya, dawo da su ƙarƙashin wannan, da mu ci mu bar c shi kaɗai, ma'ana c square. Sai mu ce c square is equal to b over a minus d. Idan muka yi haka, mun zo mun yi making c square, kuma da mu c ne kaɗai. So sai mu ce c kuma is equal to b over a minus d duka a square. Wannan ka gama. To yanzu kuma abin da za mu duba shine yadda in ka zo ka samu a square root, ya za ka kame da shi ya zama square. Misali, ka zo ka samu x, misali y over z ko kuma root of z. Misali, ka samu shi a square root, ya za ka kame da shi square? Sai mu ce plus, mu ce m. Sai muka ce make z the subject, ma'ana mun ce nan make z, ma'ana z ne ya zama mana subject. Mu ce make z subject of the formula misali. So yadda za ka yi shine kawai za ka zo ka ce sai ka fara ɗauki m domin cin ka zo ka fasa wannan, sannan ka zo ka fasa wannan. Sai ka ɗauki m, sai ka ce x minus m is equal to y over root of z. Sai mu ce to tunda mun yi haka, sai kuma mu warware wannan group na farko kafin mu zo mu warware na cikinsa. Sai mu ce to cross multiply, kawai mu yi wannan over 1, sai wannan times wannan, wannan times wannan. Idan muka yi haka, za mu ga x minus m dukansu za su multiplying root of z. To don haka mu sa su a cikin bracket, root of z. Sai mu ce is equal to 1 times y a can, sai zama y din ne kadai. So kaga mun gama da abin da ake cin shi cross multiply. So tunda mun gama da cross multiply, kaga sai mu zo mu ce to yanzu mun same su a straight, duka multiplication ne ba division. Sai mu ɗauko abu mu ce tunda z ɗin nan ne damuwanmu, to aikinmu ba ta ƙare ba. Sai mu ce to ai za mu iya cewa komai da yake ta ɓangaren can, mana ta ɓangaren equal sign ta nan kenan, mu ɗauke shi mu bar z kawai, ma'ana mu bar root of z. To ko kuma ce mu bar z, sai mu ɗauke su mu ce to ai kuma in za mu ɗaukan dole har da square root ɗin nan za mu ɗauka, amma square root ɗin nan ba zai yiwu a ɗauke su tare da wannan abun ba. Za a ɗauke su ɗaɗɗaya, in an ɗauki wannan sannan a zo a ɗauki root ɗin nan. To don haka sai mu ce mu ɗauke wannan gaba ɗaya daga wuri. In mun ɗauke, zai zama mana kamar haka: root of z ne kaɗai ta wannan ɓangaren is equal to y. To ina za ka aje waɗannan? Tun da tsakaninsu da z ɗin nan multiplication ne a nan ɓoyayya, kaga sai mu ce kawai dukkansu nan divide by waɗannan, ko kuma ce dukkansu nan sai su shiga ƙarƙashin y. Kaga in kai haka, Ka yi making root of z ne subject of the formula. To amma damuwanmu shine z ne kaɗai, ba root of z ba. To don haka domin mu cire wannan root ɗin nan, shi kuma ma'ana yanzu za mu ɗauke root, sai mu ce mu yi square both side. Idan muka yi square nan, kaga muna da z square, nan ma za mu yi square. To amma in kai haka, waye ka yi wa square? Y ne ka yi wa square. So kuma ba y kaɗai ake so a yi wa square ba, kaga dole sai ka sa su a bracket gaba ɗaya, sai ka ce square. To daga nan wannan zai cancel wannan, kaga ƙarshe mun zo mun ƙare da z shi kaɗai ne ta ɗayan ɓangaren nan. Sai mu ce to z namu da muke son is equal to y over x minus m, everything in bracket, sai mu ce square. Wannan shine z namu as subject of the formula. Zuwa yanzu ina fatan mun samu ilimi da yawa akan yadda za mu yi juye-juye, mu sa wannan, mu sa wancan, mu sa, mu yi juye-juye, canji-canjin hanyoyi daban-daban a cikin mathematics, mu sa interfraction ya kama mu yi. In abun ya zo ya sami raised power, mun sai da za mu yi. In abun ya zo ya samu square root ne, addition ne, subtraction ne, multiplication ne, duk da yanzu muna da ɗan idea, ko kuma in ce mun san yadda za mu ɗan samu hanyar da za mu fita waje, ma'ana mu samu ansa. So idan muka duba tun daga farko waɗannan darussa, muna abu ne wanda kamar a is equal to b wani abu over c, mu ce plus d, ko wani abun da ya kama da haka. Abun da za mu koya a gaba kuma shine za mu koyi inda aka zo ka samu a ce misali x over y, aka ce plus misali a ce b over d, sai aka ce is equal to misali mu ce a. Sai a ce yanzu ai abun da ake da buƙata shine wani abu kamar a ce x, a ce, oh sorry, a ce ana son y ne, ya za ka samu wannan? Ko kuma a ce ana son x ne, ya za ka samu wannan? Idan za ka iya ka gwada, sai ka samu na comment section. Abun da za mu duba kenan a darasi na gaba. Bayan mun dubi hakan, za mu zo mu dubi inda zai zo ya zama na ko ta ina akwai fraction, ma'ana change of subject of the formula a cikin abubuwan da suka zama suna da fraction a cikinsu. So suna abu za mu duba a darasin mai zuwa, ko kuma ci gaban darasin nan. Har kullum fatanmu kun samu darasin nan mai amfani, mai gamsarwa, sannan da fahimtarwa. In har ka samu darasin a haka mai amfani a gare ka, muna buƙata da kai mana liking, ka yi commenting, sannan kuma ka yi sharing ma wasu, uwa uba ka yi subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba wurin growing wannan channel namu na My New Science School, ta yadda za mu samu zarafi ko kuma ce dama na yi muku darsa kyauta, muddin ba kuna ƙarƙashin wata kulawa ta musamman ba. Kuma har kullum mu My New Science School muna muku fatan alkhairi, kuma muna muku fatan ilimi mai amfani. Da wannan muka ga ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.